Zaid bin Harisata ya je ya ɗauko ya kawo gaban Sayyida Khadija, gaban manzon Allah, sai ya aje. Bayan ya aje, sai Sayyida Khadija ta ce, ya mijina, wannan ya ishe ka guziri? Annabi ya ce, ya Khadija, wannan ai ya yi yawa. Idan aka tafi da wannan cikun da wannan dabinan, in aka je aka ci, ai sai a ƙoshi ai ta bacci. A Sayyida Khadija ta ce, to kamar yaya kake so guzurin? Annabi ya ce, tsaya ka gani Khadija. Annabi sai ya sunkuya, sai ya ƙirgi dabino guda 40, aka ce 41. Annabi ya tsinta. Bayan annabi ya ɗiba, annabi ya ce, wannan kaskon ma a ajiye. A Sayyida Khadija sai ta ce, ashe ba daɗewa za ka yi ba? Sai annabi ya ce, a'a, aƙalla zan yi wata ɗaya ko kwana 40 ko kwana 41, ya danganta. Da ke kasan shi cikin manzon Allah ba irin cikinmu ba ne ba. Shi annabi yana da wata ɗabi'a. Annabi baya cin abinci sai buƙatar cin abinci ta zo wa annabi, sannan annabi zai ci abinci. Kuma idan annabi ya tashi cin abinci, da ‘yan yatsu uku yake cin abinci. Idan ya yi haka, ɗaya, biyu, annabi in ya yi loma uku, annabi sai ya ce alhamdulillahi, wanda bai ci ba shi ma a bashi. Idan aka zo za a ci abinci, a cikin abincin akwai nama, annabi yana fara cin naman da farko kenan, sannan ya ci abincin. Sannan bayan ya yi wannan, annabi alaihi salatu wasalam idan ya yi loma uku ya ƙoshi. Ka san shi cikin manzon Allah ba irin cikinmu ba ne ba. A yanzu ni ko kai sai kai loma 10 baka ƙoshi ba. A taƙaice dai, annabi alaihi salatu wassalam bayan ya ƙirgi wannan dabino, annabi sai ya ɗauki wannan tulu na ruwa. A Sayyida Khadija ta ce, Zaidu, je ka raka shi. Annabi ya ce, a'a ya Khadija, na gode, ai ni kaɗai ma zan iya zuwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗau mayafinsa ya yafa, ya ɗau rawaninsa ya ɗaura, ya ɗau kwarjallansa ya ɗaura, annabi ya sa takalminsa, annabi ya fito ya ce, ya Khadija, zan tafi sai na dawo. Ta ce, to a da lafiya. Annabi ya gangara ya fita. Bayan annabi ya fita, a taƙaice dai in datse, annabi yana zuwa bakin wannan kogo, annabi ya cire wannan sanda, ya cire wannan sanda, annabi sai ya shiga. Yana shiga alaihi salatu wassalam, annabi sai tona ƙasa, ya tona ƙasa, sai ce, ya ubangijin Ka'aba, na bar kowa na zo zuwa gare ka, idan ka karɓi zuwa na, wannan dabinan ya riƙe ni tsawon kwana 40 ko 41 ko tsawon wata ɗaya. Annabi sai ya mai da ƙasa, sai ya rufe wannan dabino. Annabi sai ya ƙara tona ƙasa, sai ya ɗauki wannan tulu, sai ya binne shi iya wuya, ya ce, ya ubangijin Ka'aba, idan ka karɓi zuwa na, ka sa wannan ruwan ya riƙe ni. A taƙaice, annabi alaihi salatu wasalam sai ya ɗauki wannan dutse da ya shiga da shi, annabi sai ya kai shi ƙarshen kogon. Annabi sai ya zauna yana kallato bakin kogon, ta yadda duk wanda zai gilma ta bakin kogon, annabi yana kallonsa, ko da tsuntsu ne zai gilma, annabi yana kallonsa. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam ya zauna a cikin wannan kogo. Sai malamai suke cewa, a to annabi alaihi salatu wassalam a shari'ance Allah bai aiko shi ba, a shari'a kenan. To amma akan wani addini ya bauta wa Allah? Sai malamai aka samu saɓani. Wasu malamai suka ce ai Allah ne ya turo mala'ika Jibrilu ya shafa harshen manzon Allah, sai ya ɗora mar kalmar la ilaha illallah, kalmar tauhidi kenan. Annabi a harshensa kawai dinga faɗar wannan kalma, yana faɗar wannan kalma. Wasu malaman suka ce a'a, ai ya bauta wa Allah ne a zuciyarsa, ma'ana da tafakkuri. Annabi yana tafakkuri a cikin halittar Allah, yana tafakkuri a cikin ainihin Allah subhanahu wata'ala. Wasu malaman suka ce a'a, ya bauta wa Allah ne akan addinin Annabi Ibrahim. To a taƙaice sai aka ce, me yasa ake danganta ibadar manzon Allah da Annabi Ibrahim? Dalili a nan, Annabi Ibrahim ya tsinci kansa a daji, a daji aka haife shi, a nan Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi, daga bisani ya dawo zuwa garin Kan'ana. To ba da tarihin Annabi Ibrahim zami ba, zai cinye mana lokaci, saboda idan an ɗauka zai ci lokaci mai tsayi. A taƙaice, Malamai suka ce ana danganta ibadar manzon Allah da Annabi Ibrahim. To Annabi alaihi salatu wassalam a kwana a tashi yana zuwa wannan kogo, sai da Annabi ya samu kimanin shekara 40 daidai. Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗan shekara 40 a cikin watan Ramadana, ranar Litinin 17 ga watan Ramadana, aka ce 25, wasu kuma suka ce 27 ga watan Ramadana. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ina mala'ika Jibrilu? Mala'ika Jibrilu ya ce gashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka sauka a duniya, a duniyar ma a Maka, a Maka ma a dajin Maka, a dajin Maka inda manzon Allah yake, dutsen kogon Hira, ka je ka kai wa annabi na annabta. Wanda ta sa mala'ika Jibril, annaba yana zaune a cikin wannan kogo, a bisa al'adar annabi duk sanda zai zauna a cikin wannan kogo, yana zama ne a ƙarshen kogon, yana kallato bakin ƙofa ranar da wahayi zai fara zuwa ga manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗauko wannan dutsen, sai ya zo bakin kogon, annabi sai ya zauna. Maimakon ya kalli wajen kogon, a'a, annabi sai ya kalli cikin kogon. Bayan manzon Allah ya rufe bakin kogon ta yadda ba yadda za a yi ka iya shiga cikin kogon. Wannan ta sa mala'ika Jibril ai kawai da ya jira a duniya, a duniyar ma Maka, a Maka dajin Maka kogon Hira, ai yana jira a saman dutsen jib. Annabi sai ya ji dutsen ya yi motsi, annabi kamar ya yunƙuri ya tashi, sai ya koma ya zauna. Ai annabi yana zaune, mala'ika Jibrilu ya zagayo zai shiga cikin kogon, sai ya tarar bayan manzon Allah ya rufe bakin kogon. Sai ya ga, a to ai Allah cewa ya je ya kai wa annabi annabta fuska da fuska, ba wai ta baya ba. Ai mala'ika Jibrilu da ya ga bayan annabi ya rufe bakin kogon, sai ya koma saman dutsen Hira. Ai Jibrilu sai ya dinga mutsika jikinsa, da ke shi mala'ika Jibrilu jikinsa wani wajen na gwal ne, wani wajen na dinariya ne, wani wajen na azurfa ne, wani wajen na lu'ulu'i ne. Shi yasa ake cewa Jibrilu ɗawisul mala'ikati, girman jiki aka fi shi, amma ba sura da siffa mai kyau ba. Wanda ta sa Jibrilu kawai sai ya dinga mutsika jikinsa, yana mutsika jikinsa, ƙasan fuka-fukan Jibrilu sai suka zama kamar ƙusa irin mai tiredi ɗin nan. Ai kawai Jibrilu yana mutsika jikinsa, jikin Jibrilu yana shiga cikin wannan kogon, yana shiga, yana shiga. Annabi kawai sai ya ga ta saman kogon ƙasa tana marmasowa ƙas, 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 ƙas. Ai annabi ya yi yunƙurin zai tashi, annabi kawai sai ya koma sai ya zauna. Annabi yana zaune kawai sai ya ga wasu irin gwalagwalai suna shigowa zar, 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 suna shiga. Amma abun mamaki, idan suka shigo kogon sai su dinga nutsewa a cikin ƙasa, suna nutsewa a cikin ƙasa. Sai da waɗannan gwalagwalai suka shigo har ma suka dinga malala a cikin kogon. Ai annabi kawai sai ya ga abin da ke nan ɗan gwalagwalan, abin da ya ƙasa gwalagwalai ne, amma abin da ya sama zallan balarabe ne. Ai kawai sai ga ya keto ƙasa ya zo kusa da annabi. Annabi yana kallonsa. Ai Jibrilu da ya daki jikinsa sai ya koma zallan balarabe. A wata ruwa aka ce a'a, a wannan siffa tasa dai sai ya matso jikin annabi, yana zuwa sai ya kama nan kafaɗar annabi, ya kama nan kafaɗar annabi. Sai Jibrilu ya ɗauki bakinsa sai ya manna a bakin annabi, suka haɗa ido. Annabi yana kallon Jibrilu a cikin idonsa, Jibrilu yana kallon annabi a cikin idonsa. Sai da suka yi kimanin awa ɗaya ba wanda ya ce wa da wani ƙala. Can ai sai Jibrilu ya ce, iƙira'a, ikaratu. Sai annabi ya ce, ma ana bi ƙari'un, ai ni ba mai karatu ba ne ba. A nan ɗin ƙirjin mala'ika Jibrilu akwai Allahu takkekiya da Allah ya rubuta a jikin mala'ika, a nan ɗin ƙirjin mala'ika Jibrilu. Ai mala'ika Jibrilu kawai sai ya kama annabi sai ya manna shi da wannan Allahu. Sai Jibrilu sai ya rungume annabi. Bayan ya rungume annabi, annabi kawai sai ya ɗan yi layi haka, annabi zai shiɗe. Ai mala'ika Jibrilu sai ya kwantar da annabi, sai ya dinga yi wa annabi fifita, yana wa annabi fifita.
Sai da hankalin Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo, Annabi ya watsake. Sai mala'ika Jibrilu sai ya ƙara ɗaga Annabi, sai ya kama nan kafaɗar Annabi, ya kama nan kafaɗar Annabi, ya ƙara cewa iƙira'a, ikaratu. Sai Annabi ya ce ma ana bi ƙari'un, aini ba mai karatu ba ne ba. Mala'ika Jibrilu sai ya ƙara rungume Annabi, ya haɗa shi da wannan Allahu. Jibrilu sai ya ƙara, bayan ya rungume Annabi, ai Annabi kawai sai ya layi haka, Annabi zai shiɗe. Mala'ika Jibrilu sai ya ƙara kwantar da Annabi, ya ƙara masa fifita. Annabi bayan ya watsake a karo na uku, Annabi ya ce, kai, wai me zan karanta ne? Sai mala'ika Jibril ya ce iƙira bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi guda biyar su mala'ika Jibrilu ya saukarwa da Annabi alaihi salatu wasalam a cikin Alƙur'ani mai aya 6,666 a wata ruwayar. Waɗannan su ne ayoyin da suka fara sauka ga Annabi alaihi salatu wasalam. A taƙaice, bayan mala'ika Jibrilu ya saukarwa da Annabi waɗannan ayoyi, Annabi alaihi salatu wasalam kawai sai ya ga Jibrilu yana fitar da fuka-fukansa, waɗannan gwalagwalai suna ta fita, suna ta fita daga cikin wannan kogo. Bayan mala'ika Jibrilu ya gama fita, sai ya miƙo fuka-fukinsa ya ce ya Nabiyullah. Sai Annabi ya miƙa mar hannu, Jibrilu sai ya riƙe hannun Annabi, sai ya fito da Annabi, sai ya ɗauki manzon Allah, sai ya ɗora shi akan dutse. Annabi yana kallon Jibrilu, Jibrilu ya zariya a kwarin wannan dutse, zar ya kai ya kawo. Jibrilu sai ya daki jikinsa, ai Jibrilu sai ya koma zallan Balarabe sak. Annabi yana kallonsa. Ai mala'ika Jibrilu sai ya zunguri wannan dutse, aka ce ƙasa Jibrilu ya daka, sai ruwa ya dinga tsartuwa, yana tsartuwa, Annabi yana kallonsa. Ai mala'ika Jibrilu sai ya alwala. Bayan ya yi alwala, Jibrilu sai ya tashi, sai ya nafila raka'a biyu. Bayan Jibrilu ya yi, sai ya ce ya ɗan Abdullahi, kai ma zo kai alwala kamar yadda ka ga na yi. Annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya yi alwala. Bayan ya yi, sai ya ce to kai sallah kamar yadda ka ga na yi. Annabi sai ya sallah. Bayan ya yi sallah, sai mala'ika Jibril ya ce to ya Nabiyullah, sai mi sallan ni da kai. Sai Annabi ya ce to ai kai zaka ja ni. Sai mala'ika Jibril ya ce a'a, kai ne zaka ja ni. Sai Annabi ya ce to ai kaga kai ka nuna min alwala yadda take yanzu, kuma kai ka nuna min sallah, ai kai ya fi cancanta da ka ja ni sallah. Sai Jibril ya ce to a'a ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz Allan Allah, idan Allah subhanahu wata'ala ya tara mala'iku baki ɗaya, idan ni mala'ika Jibril na zo, to babu shugaba sai ni. Idan Allah subhanahu wata'ala ya tara annabawa baki ɗaya, ya ma'aikin Allah, idan ka zo to babu shugaba sai kai. To ya ma'aikin Allah, da Allah zai tara annabawan, ya tara mala'ikun baki ɗaya, ni ma Jibrilu ina nan, idan kana nan babu shugaba sai kai ya ɗan Abdullahi. Don haka kai za ka ja ni sallah. A taƙaice, Annabi alaihi salatu wassalam ya shige ya ja Jibrilu sallah. Shi yasa ake cewa da manzon Allah limamin mala'iku, saboda me? Ya ja Jibrilu sallah. Shi kuma Jibrilu shine limamin mala'iku baki ɗaya. Shi yasa ake cewa da manzon Allah limamin annabawa, limamin mala'iku. A taƙaice, sai mala'ika Jibril ya ce to ya ɗan Abdullahi, a yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ce kai annabi ne, amma na kawo ma annabta yanzu, nan gaba zan dawo in ci gaba da kawo ma saƙon Allah. A taƙaice, Jibrilu sai ya ɗaga ya ce ya ɗan Abdullahi, na tafi sai na dawo. Annabi yana kallon Jibrilu, yana kallon Jibrilu, yana kallon Jibrilu, Jibrilu har ya ɓace gabarin ganin Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai zuciyar Annabi sai ta cika da ru'uban, ta cika da tsoro. Annabi kawai sai ɗauko hanyarsa zuwa gida. Ai Annabi yana tafe, zuciyar Annabi tana kai kawo. Annabi sai ga wata bishiya ta yi lub-lub, ta yi inuwa. Annabi sai ya nufin ya shiga ƙasan wannan bishiya ya sha inuwar wannan bishiya.
Ai Annabi yana shiga ya dafa bishiyar, kawai sai ji bishiyar ta ce, "Assalatu wassalamu alaika ya nabiyullah." Annabi kawai sai ya batta. Kawai Annabi sai ya tafi. Yana zuwa jikin wani dutse, ai Annabi yana dafa dutsen, ai dutsen sai ya lotsa. Kawai ta cikin wannan inda ya lotsa, kawai Annabi sai ya ji ana, "Assalatu wassalamu alaika ya nabiyullah." Annabi sai ya bar nan. Kai, a taƙaice dai Annabi bai wuce wata bishiya ba ko wani dutse, face bishiyar nan ko dutsen sai sun yi sallama da salati ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. A taƙaice Annabi yana tawowa, Annabi yana zuwa gida, Annabi ya ce, "Ya Khadija, ya Khadija." Ta ce, "Ya mijina, ya akai?" Annabi ya ce, "Ina kogon nan da nake zuwa?" Ta ce, "Eh." Annabi ya ce, "Na je, wani abu ya zo mun mai kama kaza, mai siffa kaza, mai sura kaza, ya ce mun kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, akai kaza, akai kaza." Annabi ya kwashe labari gab ya bawa a Sayyida Khadija. Sai Annabi ya ce, "Amma ya Khadija, ina tsoron kaina." Ina a Sayyida Khadija ta ce, "A'a ya ɗan Abdullahi, ina kwaɗayin Ubangijin Ka'aba ya aiko ka ya zama kai ne annabin ƙarshen wannan zamanin. Ubangijin Ka'aba ba zai wulaƙantar da kai ba, saboda me? Kana sadar da zumunci, ga ka da gaskiya, ga amana, ga cika alƙawari, duk wata makarimul akhlaq ka haɗa, Ubangijin Ka'aba ba zai wulaƙantar da kai ba." Annabi ya ce, "A'a ya Khadija, duk da haka dai ina tsoron kaina." A Sayyida Khadija ta ce, "To tsaya ina zuwa." A Sayyida Khadija sai ta ɗauki mayafinta kawai sai ta yafa, sai ta riƙe hannun Annabi, ba inda ta tsaya sai wajen Warqatu ibn Nawfal. Shi Warqatu ibn Nawfal ɗan ammin Khadija ne, malami ne a cikin garin Makka, shi ma kuma wajen Yahudawan Haibara ko Bani Nadiri ko Bani Ƙainuka'a ko Yahudawan Najarana yake zuwa yake tsintsintar wasu kalmomi daga kalmomin Attaura da Injila da Zabura. Idan ya tsintsinci waɗannan kalmomi, wani abun gaskiya ne, wani abun kuma ba haka ba ne ba, saboda Yahudawa duk sun rikirkita Injila, sun rikirkita Attaura, sun rikirkita Zabura. To wannan ta sa idan ya je tsince-tsincen waɗannan kalmomi a wajen malaman Yahudawa, sai ya dawo cikin garin Makka. Idan ana neman wata fatawa, sai a je wajen Warqatu ibn Nawfal, shine ɗan malami malami. Duk da dai wani abun nasa shi ma ba gaskiya ba ne kai tsaye. To wanda ta sa suna zuwa wajen Warqatu ibn Nawfal, sai ta ce, "Ya ɗan Amina, ga mijina." Ta ce, "Ya ɗan Abdullahi, gaya masa abin da ka gani." Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Ya Warqatu ibn Nawfal, a cikin dajin da nake zuwa kogon Hira, wani abu ne ya zo min mai kama kaza, mai siffa kaza, mai iri kaza, ya ce mun kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza." Ai bayan Annabi ya gama gaya masa, sai Warqatu ibn Nawfal ya ce, "Ya laitani, ya laitani." Annabi ya ce, "Me yasa kake cewa kai canka, kai canka?" Sai Warqatu yake cewa, "Ina ma a ce lokacin da mutanen Makka za su dake ka, su zage ka, su kore ka, su hantare ka, da ina nan da raina kuma da ƙarfina, da na taimaka maka." Annabi ya ce, "A'a, ya Warqatu bin Nawfal, yanzu yadda mutanen Makka suke so na har za su dake ni, su kyare ni, su kore ni." Ai Warqatu ya ce, "Ba wani wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai irin haka ta same shi." Misali a nan, kamar Annabi Nuhu, Annabi Nuhu so 41 mutanensa suna dukansa, a sumar da shi, a ja shi, a kai shi bola juji, a yadda shi, sanyin azuba ya zo ya diki Annabi Nuhu. Idan ya diki Annabi Nuhu, idan Allah ya ce, "Jibrilu, je ka gaya wa Annabi Nuhu ya koma ya sake wa mutanensa wa'azi, ya gaya musu ni Allah ina nan a marsadi, ina jiran zuwan kowa ɗaya bayan ɗaya zai zo min." Kamar Annabi Zakariya yanka shi akai, kamar Annabi Yahaya shi ma yanka shi akai, kamar Annabi Ibrahim an ɗauke shi an jefa shi cikin wuta bai ƙone ba, Annamaruzu ya kore shi, kamar annabawa iri-iri.
Ba annabin da bai fuskanci ƙalubale a wajen mutanensa ba. To kai ma ya ɗan Abdullahi, kai ma sai ka fuskanci ƙalubale a wajen mutanenka, amma idan kai haƙuri, da sannu wannan garin na Maka zai dawo ƙarƙashinka, kuma sai yadda ka yi da shi. A taƙaice, Warqatu ibn Nawfal ya ce wannan wanda ya zo maka a cikin wannan kogon, ai na musu ne, ai mala'ika Jibrilu ne wanda yake sauka ga Annabi Musa ɗan Imrana, shine kai ma ya zo ma. To don haka a ƙarshe dai a sai da Khadija sai ta riƙo hannun manzon Allah, sai suka dawo gida. Bayan sun dawo gida, akwai Abu Lahabin. Abu Lahabin ammin manzon Allah ne da Abu Lahab.